Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, kuma muna gaishe da Abdullahi Andi kenan da wannan waƙa mai nagarta. To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. To a karamakalla, muna da tambaya sabuwa, amma dai bata fita daga cikin shi wannan shiri namu ba.
Na'am.
Tambayar shine, ka karanto mana, kun karanto mana hadisi wanda manzon Allah ya faɗi sunan a'imma waɗanda za su zama hujja na Allah kuma khalifofi na manzon Allah, na shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayan shi, amma daga cikin littattafai wanda suke na Shi'a ne. To wala Allah masu kallo za su so su ji, tun da dama mun yi wa shirin suna da cewa sanin Ahlul Baiti a cikin Shi'a da sunna, to kaga za a so a ji daga sunna din a ruwaya ta Ahlus sunna wacce take kama da irin waɗannan ruwayoyi ɗin da kuka faɗa dangane da su sunan Ahlul Baiti alaihi wasallam.
Haka. Na'am, Malam Anas, ba za mu rasa wannan ba tunda magana ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk da yake na san an riga an buɗe layi yanzu, to ka ga maganganun za su ta daddatsewa.
Na'am.
Amma ala halin dai za mu fara, ko ba komi, kila zuwa sati mai zuwa sai mu ɗora.
Eh. Na'am.
A cikin shi wannan littafi, Imamatul Ithnai Ashara fil Qur'an min kutubi sunna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gashi na abin nan, marubucin littafin shine Al-Mufakkir An-Najahu Ta'i, marubucin shi ne.
To malam, kafin ku karanta ta, zan so in ɗan gaya wa masu kallo cewa za su iya bugowa, da ke mun ɗan abin nan cewa an saki layin waya, masu kallon mu za ku iya bugowa, sannan kuma ta lambar mu ta WhatsApp ma za a iya bugowa, wacce lamba ita ce kamar haka.
Amma za a iya buguwa?
Afuwan, za a iya turo da saƙo.
Yawa.
Shine an ce ban +989 sai 03 0897799. A cikin wannan lamba ɗin ta WhatsApp kenan, insha Allah za a iya turo da saƙo.
Kaɗan ƙara karanta Malam Anas kamar ya yi sauri.
Na'am, to an ce a sake karanta ta. Ita lambar mu ta WhatsApp wadda kawai saƙon WhatsApp za a turo banda kira ta cikinta, kamar yadda muke faɗa kowane lokaci, shine +989 0 ko kuma 0 sai 30897799. Ita kuma lambar da ake gani a TV, akan TV, ita ce wacce za a iya kiranmu da ita domin faɗin ra'ayi ko tambaya da abin da ya kama da haka. Akramakallah, bismillah.
Na'am. Wannan littafi a cikin mujalladi na uku da na huɗu ya kawo maganganu da yake dama gaba ɗaya littafin ya tafi ne imamai 12 a cikin littattafan sunna. Imamai 12 a cikin Alƙur'ani min kutubi sunna.
A cikin Na'am.
Abin da yake magana.
To malam, muna da kira Malam Ibrahim daga Ghana. Malam Ibrahim daga Ghana, idan kana ji na, bismillah.
Eh, Malam Ibrahim daga Ghana.
To bismillah Malam Ibrahim.
Aiwa, barkar ku da Ghana. Eh, barkar ku da warhaka.
Yawwa, barka ka dai, bismillah.
Malam Al-Mustafa, wallahi mun gode, Allah ya saka da hairan game da bayanai da yake ana fitowa dalla-dalla.
Na'am. Na'am.
Ubangiji ya kara hazaka da ɗaukaka, Allah ya fahimtar da mu dukan mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin. Amin Malam Ibrahim, muna godiya Malam Ibrahim daga Ghana, Allah saka da alheri. Kafin mu ci gaba malam, akwai Muhammad Mukhtar ya turo mana da saƙo ta WhatsApp, yake cewa salam da fatan alkhairi ga su malam, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara basira, ya kuma ba da basira, ma'ana dangane da ita wannan gudunmuwa da ake ba da mai muhimmanci. Yake cewa mun gode Malam Muhammad Mukhtar, mu ma muna godiya da wannan sako. Sai kuma Malam Ibrahim Chaduwa shi ma ya turo da nashi sako ɗin, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna gaida Malam Mustapha da kuma mai gabatarwa, domin bayyana wa al'umma abin da aka ɓoye dangane da gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya kwato mana jagora, Allah ya ƙara karama. Na muna godiya. Na'am. Na Mutawakil daga Ghana.
Hello,
Kashe sautin talabijin.
Ya yankuri wajen da kuke yi ne, muna jin daɗi sosai sosai.
Na'am.
Muna jin daɗi wannan kai sosai.
Na'am. Da kyau. Da kyau, Malam Mutawakkil. Na'am.
Wallahi.
Na'am, mu ma muna jin daɗi da bugowar da kuke kuma da na'am. To Allah saka da alheri, muna godiya da wannan dafawa da kuke wa shi wannan shiri din. Kana da tambaya ne, Malam Mutawakkil?
Yanzu haka mun kare nisha, muna ɗaki kenan muke biyo.
Na'am. To Malam Shatima daga Damagaram. Bismillah, Malam Shatima. To Malam Shatima ta katse.
Nijar kenan.
Eh, daga Damagaran Niger. Da fatan za ka sake jarrabawa insha Allah. Na'am, bismillah malam.
Na'am.
Mu samu ko jimla biyu mai kafin a sake kirawa.
Lalle kam. To a cikin Yanabi'ul Mawadda na Alkanduzi Alhanafi, a cikin juz'i na 3, Malam Anas, a shafi na 282, babi na 76, unwani wanda yake cewa fi bayanil a'imma.
Na'am. Na'am.
Kiran ne?
Ah, la.
Na'am.
Na'am.
Bayanil a'imma da kuma as-saqifa, ya kawo wannan magana ɗin da za mu karanta.
Eh, na'am, da kyau.
Ya kawo sannan ya kamata in ta fara faɗin unwanan ne kafin kila saboda kayan ka fara karanta magana.
Eh, ba komai.
Yake cewa kuma a cikin Fara'idu Simtain na Alhamwini, shi ma shafi na 722, makhtut والظاهر أن النواسب حذفوا هذه النصوص. Shi wanda ya ɗauko wannan ya ce asalin wannan ruwaya ɗin tana cikin wannan littafin na abin nan Fara'idu Simtaini, amma yake cewa a zahiri nasibawa, su wane nasibawa? Wato Maƙiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sun share wannan nassin.
Maƙiya gidan Annabi. Amma akwai shi a nuskha makhtuta.
Akwai shi A cikin nuska makhtuta.
To Malam Magaji Shatima ya sake dawa malam daga Magaram, da Magaram Niger.
Ta ƙara yankewa.
To ta ƙara yankewa, Malam Shatima, kai haƙuri.
Na'am. Sai yake cewa sun cire wannan, amma a cikin makhtut akwai shi. Yauwa, sai yake cewa ka bi sharhin na sharhin Ihqaq al-Haq a juz'i na 4 a shafi na 79 a ƙismi na 11, taba'a Maktabatul Mar'ashi ta abin nan kum, saboda ka san shi yayi ƙoƙarin tattara littattafan sunna ɗin.
Makhtuta ba?
Yawa, saboda gudun dama share abin nan ɗin addini.
Na'am.
Kitabul Suleiman bin Qais shi ma haka ya kawo. Sai Sahihul Kafi fi Kitabul Hujja. Kaga wannan littafan guda biyu na Shi'a ne, sauran kuma da littafan Sunna ne.
Da na sunna ne.
Abinda Alhanafi Alkanduzi yake magana, Malam Anas, yana cewa an Ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga Ibn Abbas wannan ruwaya ta zo, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna wasi Ali ibn Abi Talib alaihi salam, yace wasiyina Ali ne dan Abi Talib, wa ba'dahu sibtai al-Hasan, kira ne al-Hasan wal Husain, bayan shi Imam Ali, abin nan jikokina da Hassan da Husaini, tatluhu tis'atu a'imma min sulbil Husain, wato za su biyo a'imma guda tara za su biyo bayan shi daga tsatson Husaini. Qala ya Muhammad fasammihim li.
To afuwan malam, akwai Malam Idris daga Ghana. Malam Idris daga Ghana, bismillah. Malam Idris, bismillah in kana jina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Idris, bismillah.
Yan kuri Sheikh nake mu roƙo Allah. Allah ya sa mu albarka.
Na'am. Amin.
Abin da ke koyar mu da shi mun ga Allah ya sa mu riƙa mu bi shi ko Allah.
Amin.
Amma mu kuma muna karatu duba, muna karatu, muna duba kan TV, mu kuma muna karatu nan. Isa Allah ya bar zumunci, Allah ya ba shi ƙwazo, ya fahimta da mu.
Amin.
Abin da shi ne zan faɗi kenan. Salamu alaikum.
Amin malam, muna godiya Malam Idris, da fatan kuma za a ringa ci gaba da bibiyar shi wannan shiri din. Muna godiya sosai. Afuwan malam, akwai Malam Muhammad Niger ya ce, salamu alaikum Malam Mustapha, ni ne Ibrahim daga Libya. To cikin sunan account ɗin wani. Gaskiya bayani na yau mun gamsu. Na Allah ya taimaka. Abinda da shi malam abin nan ya turo kenan. Sai kuma na Ismaila daga Libya shi ma ce, assalamu alaikum Alwilaya, ina gaida Malam Mustapha. Ya ce shine Ismail daga Libya. Magana ta gaskiya, wanda ya soki a imma. To rubutun da ya gashi nan dai, amma dai yana magana dai, almuhim yana magana akan son Ahlul Baiti alaihi salam a cikin shi wannan abin nan nashi. Muna godiya sosai. Na sai kuma Alhaji Hamisu Potiskum ya ce, salam Malam Mustapha, Allah ya ƙara lafiya da kuma juriya. Na'am, sai na'am. Na'am, shi kuma wannan ya ce, salam, ina muku fatan alkhairi daga Zakariya M Dabo. Sai to wannan dai ban san me ya rubuto ba. To ina ga shi kenan malam, sun ƙare. To muna da kuma kira Abubakar daga Katsina. Malam Abubakar daga Katsina, bismillah. Malam Abubakar daga Katsina, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka kashe sautin tibin ka sai ka ji mu ta waya.
Assalamu alaikum. A barkan ku da shirye-shirye. Na'am, barkan ku da shirye-shirye.
Na yawa, barka ka dai, muna jin ka, bismillah.
Na'am, barkan ku da shirye-shirye.
Bismillah, muna ji Malam Abubakar.
Ina fatan waɗanda suka bugo idan sun ji an ɗauka to kawai su ci gaba da magana su tambaya, kada su tsaya suna ji ta TV, su ji kawai ta waya ko kuma su fita daga inda TV ɗin take ko kuma su kashe sautin TV ɗin, saboda wannan yana hanawa mu ji mi mutum yake faɗa. Da fatan za a kiyaye insha Allah. Na'am, to akar makalla ya zuwa dai yanzu, na'am, za mu iya ci gaba da abin da ake faɗa duk da tana ta katsewa.
Yake cewa shi Ibn Abbas yake cewa manzo Allah ya ce bayan Hassan sai Husaini, sai kuma 'ya'yan Husaini guda tara da za su biyo bayan shi, shugabanni daga tsatson Husaini. Sai yake cewa ya Muhammad fasammi li, wato ka faɗi mani sunayensu. Qala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza madha al Husaini fabni Idza madha al Husain, idan Imam Husaini ya tafi, fa ibnuhu Ali, to ɗan shi Ali zai gaje shi.
Al-Husainu. Na'am.
Fa idza madha Ali fa ibnuhu Muhammad, idan Ali ya tafi to ɗan shi Muhammad. Fa idza mada Muhammad fa ibnuhu Ja'far, idan ko Muhammad ya tafi to Ja'far zai zo.
To afuwan malam, insha Allah daga kan Imam Jafar din za mu ci gaba. Abubakar daga Katsina. Alo, Malam Abubakar daga Katsina, kana ji na yanzu?
Na'am. Na'am, assalamu alaikum, ina jin ku, barkan ku da shirye-shirye, ya ayyuka.
Alhamdulillah Malam Abubakar, muna gaisuwa.
Na'am, alhamdulillah, da fata Allah ya taimaka. Da Allah ina da tambaya.
Na'am.
Na'am, akwai darasi da aka yi akan kuma ko da yake dai darasin ajiya na saurare shi gaskiya. To ban sani ba ko zan yi ma malam tambaye.
Na'am.
Kuma na gaba shi wanda ya gabatar da darasi.
Na je ni bai shafi.
Na'am. To ba matsala Malam Abubakar, in bata katse ba za ka iya faɗa sai a faɗa wa su masu abu nan.
Tambayar da nake da ita shine a hadisin da malam ya kawo har daga cikin Sahihul Bukhari, a hadisin Usman bin Affan wanda ya cika sallah a Mina ta kasaru da ya dace a yi, wadda hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana yin kasaru a haka, Abubakar ya haka, Sayyidina Umar yayi, shi kuma bayan wasu shekaru sai ya cika.
Na'am.
To tambayar da nake da ita a nan shine, lokacin da malam ajiya ya kawo dukan wa'annan dalilan, ya ce watakila waɗannan dalilan na canza abinda manzon Allah ya yi na sunna shi ya kawo fitintun da suka faru har aka kashe shi Sayyidina Usman.
Na'am.
To tambayar da nake da ita a nan ita ce, shin ko da a ce mutum ya yi irin wannan kamar shi abinda Sayyidina Usman ya yi na ya cika kasaru inda manzon Allah ya ƙasar ya cika, shin wannan a shari'a ya ba da damar kenan cewa wasu na iya zuwa su kashe shi, ko da kashe shugaba an san irin fitinar da zai kawo, kuma an ga irin fitintunin da suka faru a wancan lokacin bayan an kashe shi din an ya ja rundunonin musulmi suna gwabza da juna? Wannan ita ce tambayar da nake da ita.
Na'am.
Shin wannan a shari'ar musulunci zai ba da dama a kashe mutum dan ya yi irin wannan tagirin, koko a shari'ar musulunci dama an ce jinin musulmi bai halitta sai dai akan hukunce-hukunce guda uku?
Na'am.
Wannan ita ce tambaya ta. Assalamu alaikum, da fatan ku tashi lafiya.
To insha Allah muna godiya Malam Abubakar daga Katsina, kuma zan ƙoƙarin isar da ita wannan tambaya taka zuwa ɓangaren da abin da ya shafa. Insha Allah in dai kana bibiye da su shirye-shirye na wannan abin nan, to zaka je.
Ranar Talata insha Allah zai ji.
To muna da Ibrahim daga Yamai. Malam Ibrahim daga Yamai. Yamai, Niger, Malam. Bismillah.
Alo, tambaya na malam, mune muku dai fatan alheri na farko bayan sallama.
To wa alaikum assalam.
Mune muku fatan alheri. Kuma muna yi muku roƙo Allah shi kiyaye ku game da sharrin da ake dorawa a kanku.
Na'am.
Muna ganin kowane lokaci Iraq ne, Iran ne, abin ga Iraq ne, Syria ne, ina da ina, sai dai a ce an sa muku masallacin ku, an sa muku bombu kuma an kashe kaza, ba mu taɓa jin wani ramuwar gayya.
Na'am. Na'am, na'am.
So saboda shi dai ina muku fata alheri ƙwarai.
To da kyau, da kyau.
Wallahi. Game da wannan kuma akwai abubuwa game da ku wanda ya kamanci ku, ya kamanci in tambaya, bai kamanci in tambaya wasu da ba ku ba.
Na'am.
Kamar da arne mutu annan da humusi da ake kuke faɗin nan.
Na'am.
Shi nake so da Allah a yi mini bayani game da shi. Ya fi ka tambayi wanda ya yi magana fiye da wanda bai san abun ba.
Na'am.
Zai bata maka ya ce maka haramun ne kaza.
Na'am. To.
To ina son ko da wani littafi ne wanda ya zamo sananne da nake iya samun wannan abun ga wannan tambayan tawa, ko Qur'ani ne da sauransu, sai a yi mini bayani da Allah.
Na'am. To. Na'am. To. To da kyau. Da kyau Malam Ibrahim.
Na gode ku. Na.
Na'am, da kyau, muna godiya sosai. Kuma waɗannan abubuwa da ka faɗa dangane da 'yan Shi'a, ko a ina suke, wannan shine akhlaq ɗinsu, kuma shine halin da suke tafiya a kai, kuma wannan hali ne wanda suka gada daga a'imma da kuma manzon Allah shugabansu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk inda ɗan Shi'a yake baya zuwa ya kai wa wani hari ya kashe shi ko kuma wani abu mai kama da haka. Da fatan za ka ci gaba da kasancewa da waɗannan shirye-shirye namu. To akramakallah, dama wasu masu kallon sukan ce ko a tsaye da shiri ko a yi tambayoyi dai da sauransu. To mun faɗa musu cewa ba zai yiwu ba. Mun zo muna ansa waya, kaga kamar yanzu ba waya, to kaga ba zai yiwu ba mai shiru. To dole ne ya zamanto mun ci gaba da abin nan.
Gaskiya ne.
To kuna magana akan Imam Ja'far, muka yanke ku, ya ce bayan shi sai wanda kuma ko da Allah ya kai mu sati mai zuwa sai a yi kulasa abin da yake a yanke sai a
Eh, ba matsala, za mu iya wasalawa idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Yawwa, za mu ɗora ma shi hadisin yana buƙatar mu buɗe shi mu riƙa ɗauko wannan magana muna kwatantawa da waccan ta baya ɗin da muka ɗauko.
Na'am, to da kyau.
Ala hal yana magana cewa bayan shi Muhammad ya wuce, Ja'far zai zo. Fa idza madha Ja'far ibnu fa ibnuhu Musa. Fa idza madha Musa fa ibnuhu Ali. Fa idza madha Ali fa ibnuhu Muhammad. Fa idza madha Muhammad fa ibnuhu Ali.
Mhm.
Idan Muhammad ya wuce, ɗan shi Ali.
Mhm.
Idan Ali ya wuce, ɗan shi Muhammad. Idan Muhammad ya wuce, ɗan shi Ali.
Mm. Na'am.
Idan Ali ya wuce, ɗan shi Hassan.
Na'am.
Fa idza mada Hassan fa ibnuhu al-Hujja Muhammad al-Mahdi. Fa haula 12.
Na'am.
Idan abin nan Hassan ya wuce, Imam Hassan al-Askari, to ɗan shi wanda yake hujja ne shi ake ce Muhammad al-Mahdi.
Mhm. Mhm. Mm. Na'am.
Waɗannan su ne guda 12.
Na'am. Na'am. Mm.
Waɗannan su ne guda 12.
Mm.
Wato me son ya ga wannan magana?
Mm.
Kaga littafin sunna ne?
Mm.
To me so ya ga ƙarin bayani zai je samu littafin Yanabi'ul Mawadda na Kanduzi al-Hanafi.
Mhm. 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 Na'am.
Nan zai je bincika ya ga ƙarin bayani.
Mm. Ƙarin bayani, na'am. To da kyau. Na'am. To.
Ya ce to wannan hadisin Wannan hadisin na imama ko a'imma guda 12 da sunayensu ya zo, gashi ya zo a cikin ɗariƙa ta sunna da kuma littafin sunna da kuma littafin shi'a.
Mm. Na'am.
Ko?
Eh.
Ba mun karanta ba?
Duka biyu, duka biyan.
Duka biyu gashi ya zo. Za mu zo kuma in Allah ya kai mu sati mai zuwa, saboda lokaci na hararar mu, za mu zo sati mai zuwa in Allah ta'ala ya sa muna da rai da lafiya.
Allah kai mu. Na'am.
Za mu ƙara maimaita wannan hadisin, kuma za mu riƙa ɗauko ruwayan da muka karanta baya. Muna nuna mu ɗauko wannan ruwayan ta Kanduzi, sannan mu ɗauko ruwayoyin da suka zo a cikin littafin shi'a, sai mu haɗa su. Ka gani ko? Kuma akwai ruwayan da har sai da ma muka ɗauko ruwat ɗinsu, muka ɗauko mu a matsayin malaman jarh wa ta'dil, muka aza su bisa wannan ma'aunin na waɗannan mutanen, kuma suka tabbatar da cewa waɗannan mutanen thiƙa ne. Sannan kuma in aka ga wannan alama ainun ɗin, me take nuna? Mutum an yi ittifaqi.
Cewa an yi ittifaqi akan shi, Muttafaqun alai.
Muttafaqun alai. To kaga abin da yake da muhimmanci da wato inganci, Malam Anas, shine duk lokacin da mutum yake sauraron abu, munan wato kamar hanya ce muke shimfiɗa wa mutane. Mutum ya kamata ya faɗaɗa al'amarin shi, ya buɗa, ya iya zuwa littattafai ya bincika, duk da yake muna da matsalar littattafai a ƙasashenmu, amma ya bincika ya abun nan. Duk da yake akwai sharrin da Saudiya take yanzu na share waɗannan abubuwan.
To ai malam, ba za su sharu ba ai, tunda ba ita kaɗai take bugawa.
Lalle ba ita kaɗai take bugawa.
Ba ita take bugawa ba. duk ƙasashen musulmai da yawa suna bugawa kamar
Amma ka san Wato ɗaya daga cikin illar da muke fuskanta shine littattafansu suna shiga cikin duniyoyinmu.
Haka ne, gaskiya ne.
Musamman su, saboda littattafansu za ga mafi yawan su kyauta ake ba da da wasu abubuwa. To za ga suna yankawa cikin mutane saboda ƙoƙarin su da suke yi na dole sai sun shafe wannan hasken, wanda kuma abinda har yanzu shaidan ya kasa ƙyale su kenan kan wannan abu. Tunda da zai sharu, da hasken Ahlul Baiti zai sharu tun bayan wafatin manzon Allah da an share shi.
Kwarai da gaske.
Saboda duk abin da za a yi, an yi abin da za a yi na ganin an share wannan abu. To amma bai sharu ba. So ka gani, a taƙaice waɗannan hadisan da muka kawo kan cewa manzon Allah ya ce khalifofi bayana guda 12 ne. Yanzu kaga mun tabbatar da sunayensu ko? To insha Allah azum sati mai zuwa za mu koma bisa wannan ruwaya da muka kawo ta Kanduzi. Idan akwai wata ma za mu kawo, sannan sai mu koma kan tambayar ku da kuka yi mu ta mufradat din, sannan sai mu ɗauko su mu koma muna musu bayani.
su mufradat ɗin Na'am, to da kyau malam, Allah ya saka da alheri. Kawai abin da ya rage mana abu ɗaya ne, Malam Tsalha da bai faɗi dai daga ina ne ba, amma dai ya ce salam alwilaya, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka daga Malam Tsalha. To Malam Tsalha, muna godiya. Dukkanin wanda suka bugo mana waya da wanda suka same mu da wanda ba su same mu ba da wanda suka turo mana saƙon WhatsApp, to muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci tsakaninku da wannan gidan TV mai albarka, kuma Allah ya ƙara fa'idantuwa. To a karamakalla muna godiya, Allah kuma ya ƙara haɗa mu a wani sati ɗin. A madadin shi wannan gidan TV mai albarka da babban baƙonmu, ni Anas Abdullah da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.